Dole a bar shi da me? Khabitha yar uwar shi. Amma sai a zo a samu wata yarinya nagartacciya mai addini a ɗauka a ba wani ɗan akuya malam. Don dalili. An gane. Mun je Kaduna, akwai wata ya da na santa mutuniyar kirki ce, tana musabaka har ta haddace Alkur'ani kuma mutadayyina da gaske. Mun je mun gaisa da iyayenta, sai yarinya sai ta biyo mota take cewa dan Allah ka koma kayan baba magana, wanda zai daura min aure da shi ba na san shi. Wane ne? Tana faɗi da yake ina yawan zuwa unguwan na san shi. Wani mara mutunci ne na ƙarshe, mutunci, rashin mutunci ma yana kunyan shi in ya gan shi, saboda shi ya fi rashin mutunci rashin mutunci. Me yasa uban yake son ya bashi aure? Saboda da uban da mahaifin yaron aminan juna ne, sannan mahaifin yaron yana da arziki irin na uban, da shi ba zai fitar da 'yar shi ta je gidan wani talakan talau a je aure irin wannan ba. Duk unguwan malaman unguwan suna zuwa suka fara magana sai ce bari kai ka fita, ta shiga fita. Ta ce na ce wane fa yi magana, wane ma bai ji na kowa ba. Za a ɗaura auren, kuma ɗaura aure bai wuce sati 3 ba. Dan ya ban invitation, na san shi da sunan banza, ina duba sai na ga an faɗi wani suna. Da ta biyo na ɗauka ma ta ƙara gaya min ko zan mata wa'azi ne lokacin biki. Sun ce mi ara koma baya. Sai na kuma ce a'a. Ta ce me ta gaya maka? Ina yana gani na a falo, me ta gaya maka? Na ce ta ce ba ta son shi. Ya ce kuma a musulunci haramun ne auren dole. Ka ji tsoron Allah, Allah ya maka arziki da in siyo miji ake za ka iya sai mata. Ya ce gaskiya ne. Ta zo ta faɗi wanda take so. Aka kira ta, wa kike so? Ta ce headmaster islamiyya. Ce kaji shegiya. Ko headmaster take so? Na ce ba shegiya ba ce, mutuniyar arziki ce. Yanzu idan aka bakka da ita yadda ka haife ta, za ka iya sawa ta haddace Alkur'ani? Ya ce a'a. Kaza fa a'a. Na lissafi au da ce duk ba zai iya ba. Ka jin daɗi yakka ne ke wannan abin? Ya ce ta kara darajar gidan nan. Ce ka ɗauke ta ka haɗa ta aure da wani lalatacce. Ya ce ke malam gyara shi za ta yi. Na ce ka taɓa ganin mace ta gyara namiji tun da kake a duniya? Tun da kake a duniya mace ta gyara namiji? Har abada wannan abin ba zai yiwu ba. Inda mace za ta iya gyara namiji, da Allah ya bar matan musulmi su auri kafirai don su musuluntar da su. Ba zai yiwu ba ne. Namiji ko zai bi ki na lokacin da yake so ne kawai cimma wata manufan shi. Manufan na tabbata, ƙarya kike bi zaki. To malancin da kun ce sai an yi auren, ga ta nan ka wuce gaba a nemo shi yaron aji in yana son tance kawo lambar shi da ka ta karanto. Aka kira bawan Allah yana islamiyya, yana ta qala qala qala. Da ba da kake zagin ba ba. Wallahi malam ya shigo da ɗagaggen wandon shi da komi da komi, shi assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Na ce me alakanka da wannan? Ya ce masha Allah. Wallahi da aka ya fara ce masha Allah. Duk abin da zai faɗi Allah yake kira. Ya ce to wallahi malam, Allah maɗaukin sarki ya kaddari cewa wa ma'ana wa bi ma'ana, ina son hikaito irin maganin wa bi ma'ana shine a tura a je a nemi izini na ai shi kanshi maganin yana tabbaka huruf, ma'ana akwai tadbiqi inda al-huruf. An turo mahaifin ya ce in dakata, shine saboda ihtiram na girmama shi al'amarin abu, shine sai na dakata. To amma an kawo mana katin aure cewa za ta yi aure, to masha Allah mun yadda da kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ce to wata kaddaran ta Allah ta canza. Ya ce masha Allah, masha Allah. Me ya faru? Baban ya baka auren kawai sai sujadan godiya. Ka shirya ya auren Sati 3 ya ce wallahi nan da shekara 3 ma ban shirya ba. Ya ce bana zan gama jami'a, ina kaza ina kaza, aikin da nake yi ba zai iya ɗauka na, ni zan iya ciyar da ita, amma ɗaukan ɗawainiyar aure ba zan iya ba. Mahaifin ya ce duk abin da za a yi za a yi maka, ba wani abu. Ka shirya aure? Ya ce ya shirya. Na ce je kan shirya ka. Bayan auren da sati 3 na kai ziyara makarantar islamiyyan, na hango wani mutum, na ce na ɗauka ya zo wajen 'ya'yan shi ne ba. Ina tambayin da Allah ina haida masa, aka ce ga ya can. Kawai yana haka yana haka, ya kafa hula da wani gilashi, amma wandan nan yana nan a ɗage. Ya zo ce masha Allah, masha Allah. Muka ga yasa ya ce kai malar rayuwa ta canza baki ɗaya. Ni ce na ma ji makharij ɗin ma, ya ce wallahi ya canza duka. Ya ce azzawaju ni'ima, wallahi innaha mutadayyina wa anna abuha karimun wa kaza wa kaza wa kaza. Ya ce wallahi ya ban gida, ya bani mota, wajali gamsashe. Sahibuddin, wancan dan iskan da shi aka ba zai yi tirafi da wannan abin arzikin. Da na biya gidan ya ce malam mutunci na ya karu a garin nan, ce duk unguwan nan girmama na aka yi sakamakon abin da na yi wallahi. Ya ce ba wani ana son a hana na auren nan naƙi, sakamakon ba bawan Allah nan aure da na yi, kima na ƙaruwa ya yi, daraja ta. Ya ce wallahi bawan Allah nan kullum kullum ya ce sai ya zo gidan nan. Ya ce sauran surukai na kuwa a shekara 2-3 nake iya ganin su. Ya ce duk irinsu na ba zan haɗu da mutum a hanya a titi, wallahi in yi ma mutunci ne man hon. Ya ce amma kullum zai zo da shi muke magarba mai ishayi a nan a masallacin gidan nan, yi mana nasiha, yi mana wa'az. Ce duk masu arzikin ne yanzu gaba ɗaya daɗin wa'azin shi ake ji. Ya ce to kar ka sake rayuwar shi ta tagayyara. Ya ce wa? Ya ce wallahi rayuwar shi ba ta tagayyara ba. Ya ce ‘ya'ya ne Allah maɗaukin sarki ya bani ‘yan mata guda 7, banda ɗa namiji. Ya ce Allah ya azurta ni da shi yanzu. Ya ce dukiya na lalacewa za ta yi, waɗannan ba za su iya kula da ita ba. Kun sa abu mamaki? Na ce wallahi abin da ka yi mashi ka yi tawassuli da shi, ba ɗa namiji ke son ka haifa ba, wallahi za ka haifa. Daga lokacin da aka yi wannan zuwa yanzu ‘ya'yan shi maza 8, matan shi 4, kowane ta haifi 2. Allah kenan. ‘Ya'yan shi maza 8, atharu sadaka, atharu sadaka kenan. Allah ya taimake mu. Ke za ki iya? Ana cewa Ustaz rabani da ustazin nan. Haka ne ko ba haka ba ne? Husnul khuluq, ana duba ɗabi'a. Mun gane